Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Umma Ahmad ta wallafa.
Bata ankara ba hawaye ya silalo daga kurmin idanuwanta. A fili ta furta, "Ya Allah, ka dubi baiwarka Nafisa, ka jibanci lamurana. Allah ka sani ba da amincewa ta abin da ya faru da ni ya faru ba, sai dai akwai ganganci na kuma na yi nadama, na yi da na sani. Allah ka karɓi tubana, alfarman mafi soyuwar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama." Riƙo hannuwanta da aka yi ne ta sanya ta sako da kanta ƙasa. Ammi ta faɗa da sauri tana gyara zamanta. Fuskar Ammi na nufin tsantsar tausayi ga ɗiyarta, ta ce, "Nafisa, ki sani tabbas kin aikata babban kuskure a rayuwarki, kuma har yanzu baki fuskanci komai daga ƙalubalensa ba, sai a nan gaba. Tabbas za ki samu miji ki yi aure idan har hakan na daga ƙaddararki, sai dai za ki fuskanci ƙalubalen da gama garin ma'aurata ba su san shi ba. Wannan ƙalubalen kuwa ba komai ba ne sai akan mutunci da martabarki. Ina roƙon Ubangiji ya haɗa ki da miji na gari mai uzuri ga matar shi, sannan ya baki juriyar dukkan ƙalubalen da zaki fuskanta. Amma kafin nan ya kamata a ce zuwa yanzu kin sanya wa zuciyarki salama, kin fuskanci rayuwa a yadda take tafiyar miki." Na fuskar rashin fahimta take kallon Ammi kafin komai Ammi ta ce, "Nafisa, ina ga ya kamata a ce tun da har kin yi karatu kuma kin samu sakamako mai kyau, ki fara neman aiki kafin mu ga abin da Allah zai tsara miki. Hakan zai ƙara rage miki yawan ƙuncin da kike ciki." A ɓangaren Hasiya kuwa, "Ban gane ba Hasiya, kina nufin duk wannan kyau da surar taki a ce sun tafi a banza kenan? To wallahi ki buɗe kunnen ki ki ji ni da kyau. Idan za ki fito ki shiga sahun manyan mata, ki fito, amma kin wani difke cikin gida kamar ba mace ba, mai class kamar ke ba." Galalatai da baki tana faɗin, "Ni fa ban fahimta ba Salimat, na kasa gane abin da kike magana a kai. Kin manta ni fa matar aure ce? Na gani kam gashi nan kam har tsufa ya fara hawa kanki, dan yadda kika ƙara koɗewar nan ba shakka ciki ne da ki. Kai Salimat, yanzu ciki shine tsufa?" Ta faɗa tana hararar Salimat ɗin. Sai da Salimat ta taɓe baki kafin ta ce, "Daɗi na da ke Hasiya baki da wayo. Kin ga daga sanda cikin ki ya fara girma, fatar ki za ta buɗe, fatar cikin tainan karwa wadda har bayan haihuwarki cikin ki ba zai taɓa komawa daidai ba. Idan kika haihu abin da kike takama da shi ya buɗe, to fa sunan ki sori a gun miji. Sannan ki ce za ki shayar da bebin, shi ma nonon ya zube, ya yankwane, ya koma kamar slippers. Ke ce fitsarin yaro, ke ce kashinsa, ki faɗa min wani ado zaki yi wanda zai burge shi kanshi mijin naki da kike sadaukarwa da lokaci da rayuwarki, sai ki ga ya fara wulaƙanta ki. Daga ƙarshe ya bige da nemo wata ya aure." Tagumi Hasiya ce tana nazartar kalaman Salimat. Ita ko ganin ƙaramar ƙwaƙwalwar Hasiya ta fara ɗaukan caji, ta ci gaba da faɗin, "Kin ga Hasiya, ni fa ba na ce kar ki haihu ba, amma at least ba yanzu ba. Yanzu gaba ɗaya ma nawa ma miki? Duk ƙawayenmu fa ke kaɗai kika yi aure. Kin ga daga sanda kika fara haihuwar kika fara tsufa, mu kuma a lokacin muke tashi. Lokacin da za mu yi aure kam idan kika zo wanda bai san ki ba sai ya rantse ke ƙawar su Umma ce." Sauke ajiyar zuciya Hasiya ta yi kafin ta ce, "Yanzu Salimat ya zan yi? Aikin gama ai ya riga ya gama. Ciki ne tuni ya riga ya shiga. Kin ga ai ba wani damuwa ba ne. Yanzu cikin watan sa nawa?" Salimat ta yi saurin amshe zancen da faɗin haka. "Wata 2 ne fa Salimat, saura wata 7 kenan fa na haife." Hasiya ta faɗa murya na rawa. "Dan dai Allah na tuba, ciki wata 2 ba sai a zubar ba?" Waro ido Hasiya ce tana faɗin, "Kai Salimat, kin san yadda Hasif yake ƙaunar cikin nan kuwa?" Taɓe baki sai tana faɗin, "Sai kuma aka ce gaya masa zaki? Ai tambayar ta zuwa unguwa zaki, ni kuma zan nemo mana gurin da za a cire miki cikin, sai mu je. In ya so sai a baki tablet ko kuma a injecting ɗinki mu dawo gida, sai ki ce masa bari kika yi. Ke tun yau ma ki fara ce mishi kina ciwon mara ko cikin ki na ƙullewa." Haka dai ƙawayenta da bata yi sa'ar su ba suka yi ta mata famfo har ta daina wasuwasi, ta tabbatar da cewar haihuwa a gare ta yanzu larura ce. A ɓangaren Nafisa kuwa, "Am baki ji ba," ya faɗa daga bayanta yayin da take Takawa zuwa shiga makarantar Polytechnic. Juyawa ta da mamaki cikin zuciyarta tana faɗin, shi kuma wannan me ke damunsa? ID card ɗinta da ya faɗo daga jakarta gurin fito da kuɗin Napep ya miƙa mata yana faɗin, kin wullar da shi baki sani ba, kuma na ga alamun kamar examination card ɗinki ne. Murmushi ta, "Thank you for the update." Martanin murmushi ya maida mata kafin ya ce, "Nafisat ko? Ni kuma sunana Akram, please number ki." Kamar za ta share shi ta yi gaba, sai dai wata zuciya ta kwaɓe ta, don haka sai ta karɓi wayar da yake miƙo mata ta sanya masa, sannan ta yi hanzarin shigewa gate ɗin makarantar. Da ƙarfi yadda za ta iya jiyo shi ya furta, "Thank you, I unlike you." Girgiza kai ta yi kawai ba tare da ta juya ba ta ƙarasa shigewa ciki. Nuruddin kuwa ya rasa me yasa haka kawai sai yake jin kamar yana kewar wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa. Hakanan yana jin zuciyarsa na faɗawa tunanin abin da ya rasa gane ma'anarsa. Lallai da sake baya jin zai iya yarda zuciyarsa ta fara abin da ya san gangar jikinsa ba za ta taɓa ɗauka ba. Dafa kafaɗarsa Fesa ta yi, a hankali ya ɗago ya kalle ta tare da sakar mata guntun murmushi wanda ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya yi shi. Zama ta a gefensa tana faɗin, "What is wrong with my bestie?" Lumshe idonsa da suka ɗan kaɗaye sannan ya ce, "Nothing, I'm just waiting for my sister ne." "Bestie, kar ka manta tare muka rayu a ciki ɗaya, sannan muka taso tare, muka yi wasa tare, farin ciki da baƙin cikin mu ma duk tare muke yin sa. Kar ka yi la'akari da yanayin da nake ciki yanzu, please tell me what is wrong with you?" Sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "I don't know, bestie, wallahi har yanzu na kasa gane ma'anar abin da ke damuna. Kawai sai nake jin tamkar ina kewar wani abu mai matuƙar muhimmanci a tare da ni." "Faɗa min wace ce," ta faɗa tana ɗora hannunta a kafaɗarsa. Tsura mata idanu yayi kafin ya sunkuyar da kansa yana girgizawa yana faɗin, "Nothing, please bestie, ban shirya wa wannan ba har yanzu, but your heart, kar ka tauye musu haƙƙinsu please. Ba zan iya aure ba tare da na ga naki ba bestie, so please mu bar wannan maganar." Ɗage kafaɗa ce tana faɗin, "Kar kai jayayya da hukuncin Ubangiji, amma kai tunani. Mu je ka raka ni hospital, ina son ganin likita." Miƙewa yana faɗin, "Okay, fine, let me." Tsaye take a parking space ɗin hospital ɗin tana waya cikin nutsuwa da kuma sanyinta. Sanye take cikin riga da wando palazzo baki mai ratsin fari, sai gashi da ta ɗora a kai da kuma farin mayafi da ta yane kanta da shi. Ƙafafunta sanye da flat shoes kuma farare. Katse wayar ta yi ta buɗe gaban motar da take tsaye ta ɗauko jakarta. Kana ta nufi ɓangaren GOPD, kasancewar yau a ward ɗin take da duty. ‘Yan mintuna da shigarta ta ga Fesa, tare suka shiga ita da bestien nata. Da murmushi Nafisa ta ɗago tana jifan Fesa kafin ta mai da hankalinta kan shi. Kallon juna suke cikin idanuwa, kowannensu na mamakin ganin ɗan uwansa. Ta ɓangaren Nafisat kam sosai zuciyarta ke bugu ganin wanda duk tsawon wannan lokacin zuciyarta bata lafa mata daga tunaninsa ba, sai gashi ba tare da ta yi zato ba Allah ya ƙara haɗa su a karo na biyu. Ta wajen Nuruddin kam farin cikin ganinta da mamaki ne suka haɗar masa, kana takaici domin ganinta ya ƙara motsa masa wani sashi na zuciyarsa da yake ƙoƙarin ganin ya goge daga tunaninsa. Ganin kallon kallo nasu ya ƙi ƙarewa, da sauri Nafisa ta ɗauke idonta, kunya tab idanuwanta, ta kalli Fesa tana faɗin, "Good morning, madam." Taɓe baki tai tana danne dariyarta take faɗin, "Morning, doctor." Sai da ta ƙara saita kanta kafin ta ce, "How can I help you?" Murmushi tai tana faɗin, "Na zo ganin likita ne." Kaɗa kai tai tana faɗin, "Okay, I'm sorry, what is the problem?" "Wasu 'yan shekaru a baya an cire min mahaifa, and since the time ban ƙara period ba sai wannan watan, shine nake tunanin ko wata matsalar ce." Kaɗa kai tai bayan ta yi rubutu sannan ta ce, "Okay, kamar shekara nawa ne da aka yi miki aikin?" Fesa ta ba ta amsa da, "It is about 7 years back." Kaɗa kai tai tana faɗin, "Okay, and menene matsalar da ya sanya aka cire mahaifar? I mean, wani ciwo ne ya sanya aka cire mahaifar?" Ƙasa da kanta Fesa tai tana faɗin, "Ba komai, lafiyar ta ƙalau." Waro idonta tai kana tana faɗin, "Are you serious? Kina nufin haka?
Haka kawai kika cire mahaifarki saboda jin daɗi? Kuka Fena ta fashe da shi tana kifewa a kan tebul ɗin, wanda ya hargitsa Nafisat. Cikin hanzari ta dubi gefen da Nuruddin yake, ga mamakinta shi ma ƙasa yayi da kansa, fuskarsa ta yi jawur. Da sauri ta tashi daga inda take, ta ƙaraso kujerar da Fesa take kai, ta durƙusa a gabanta tare da riƙo hannunta tana faɗin, "It is okay, kin ji? I'm sorry, please. Forget and forgive me, please." Ɗago kanta Fesa ta tana share hawayenta. Nafisa ta riƙe kafaɗarta tana faɗin, "Yanzu mu je kan gadon can na duba ki da kyau, insha Allahu everything must be okay." Jiki a sanyaye Fena ta nufi gadon, yayin da Nafisa ta tsaya ɗaukan abin da za ta yi amfani da shi, sannan ta nufi gadon. Ta daɗe tana duba ta, sannan ta yi mata scanning. Suna zaune tana duba scanning ɗin ta kira nurse, sai da Sista Amina ta zo sannan ta miƙa mata wata takarda tana faɗin, "Ku je da Nafisa lab ai mata waɗannan an kai kuma ina son ganin ka." Ta yi magana tana kallon Nuruddin. Ba tare da musu ba suka fita, yayin da shi kuma ya tsare ta da idanu yana ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska. Hakanan saɓanin ɗazu da yake ganin ƙyallin wani abu a idonta, yanzu tsantsar ɓacin rai da takaici yake iya hangowa. Sai da ta yi kwafa sannan cike da ɓacin rai wanda bai hana sanyin muryar ta fitowa ba ta ce, "Da hankalinka da tunaninka za ka sanya a cire wa matarka mahaifa sabida kawai baka son haihuwa?" Tattare gida yayi yana tsuke fuska sosai, abin ya bashi mamaki, wai matarsa yanzu ita duk kamar da suke, amma tunaninsa matarsa ya bata.
Kamar ta san tunanin da yake, ta furta, "Illar haɗin zumunci kenan, a haɗa ka da ɗan uwanka saboda a ƙara ƙarfin zumunci, amma sai ya rinƙa cutar ka." Ɗaga mata hannu yayi yana faɗin, "Wait please." Saurin katse shi tayi tana faɗin, "Don't wait me malam, ka sani hukumar asibiti za ta iya shigar da kai ƙara hukumar human rights saboda ka ci zarafin ɗiya mace ta hanyar cire mata mahaifarta, amma ba za mu yi ba saboda Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Ya dubi 'yar mutane kuma ya saka mata da abin da baka taɓa tunani ba. Kuma ni da kaina zan fahimtar da ita illar zama da kai, domin kai ɗin ba namijin da mace za ta sadaukarwa da rayuwarta da farin cikinta ba ne. Amma kin ƙi ki tsaya ki san ainihin bayanin da zan miki." "Wane irin bayani za ka min? Kai yanzu har kana da bakin magana? Ganina da kai na farko ina kayan babies ka je siya, wato kana son na wasu, da ita ne baka so ko? Ka sa an cire mata mahaifarta yadda har ta mutu ba za ta haihu ba, kai kuma duk sanda ka so ka ƙara aure tai ta zuba maka yara ko? Shikenan baƙin ciki yayi sanadin da ranta zai bar gangar jikinta. Anya kana son Nafisat kuwa?" "Ina son ki," ya faɗa da sauri. Lokaci guda jikinta yayi sanyi, ta waro idonta a kan shi cikin rawar murya ta buɗe baki za ta yi magana, ya riga ta da faɗin, "Nafisat ba matata ba ce, she is my twin sister. Ba ni ne na sa an cire mata mahaifa ba, okay?" Ƙasa ta yi da kanta tana mai jin takaicin kanta da ta ƙi bin maganarsa. A hankali murmushi Nuruddin ya yi kafin ya ci gaba da faɗin, "Kin fiye kishi baby, wato kin ɗauka matata ce shine kike tunanin raba mu kafin ki wub da ni ko? I'm sorry madam, shirinki ya wargaje, ba za ki iya raba ni da ita ba. Dan iya muryarta idan na ji ƙara kula mata nake, bare kuma ta tsare ni da kyakkyawan idanuwanta. Wow, masha Allah, Allah ya yi halitta a fuskar 'yan mata. I'm sorry, an riga da an sanya wa zuciyata mukulli." Fashewa Nafisa ta da kuka tana faɗin, "Allah ya kiyaye na soka. Kalle ka dan Allah, kamar wanda ya fito daga karkarar da ba ta da wuta bare ruwa, balle kuma maganar makaranta." Daga haka ta koma kan kujerarta tana matse kwalla. Tsawon minti 30 kenan da shigowarsu gidan, wani irin ciwon mara ya turnike ta. Gadan-gadan ciwon ya zo mata saboda ƙarfin allurar da aka yi mata, da ƙarfin jinin ya ɓalle mata da gudun gaske. Tsawon awa guda amma ya ƙi tsayawa. Tun tana cikin hayyacinta har numfashinta ya ɗauke. Cike da firgici da tsoro su Salimat da suka yi tunanin mutuwa tai suka yi saurin ɗaukan kayan su, jiki na rawa suka fice ba tare da sun sanar ma da kowa ba. Hakan nan ko a hanya ba wadda ta sami ƙarfin halin magana kafin kowacce ta nemi hanyar gidansu. Hasiya kam sai da ta yi aƙalla awa 5 a nan kwance kafin Allah ya jeho mata da Hasi, wanda yana can ya ji gabansa yana faɗuwa. Hakan ya sanya shi tahowa gida don ya duba lafiyar Hasiya. Tun da ya ga ƙofar a buɗe gabansa ya tsananta bugu, domin Hasiya ba sa barin gida a buɗe ko da ta yi baƙi. Cikin Rashin kuzari yake tahowa har ya shiga falon. Daga inda yake ya hango ta a tsakiyar ɗakin. Ga jini nan ta ko'ina saboda murƙususun da ta ringa yi a ɗakin. Da gudu ya ƙarasa inda take, ya ɗago ta jikinsa yana kiran sunanta har yana haɗawa da bugun fuskarta, amma ina, ba ta amsawa. Sosai ya ƙara rikicewa har ya rasa mai zai yi. Da ƙyar ya samu nutsuwar kiran abokinsa Mus'ab, wanda tare suka taho da shi ya tsaya a bakin titi gurin wani abokinsa. Sau uku wayar tana faɗuwa a hannunsa kafin Mus'ab ya ɗaga. Cikin rikicewa ya yi masa bayani. Ba shiri ya yi wa abokin nashi sallama, ya hau motarsa ya ƙaraso gidan. Sai da ya shigo sannan ya yi wa Hasif magana, ya ɗauko ta suka tafi asibiti. Hasif tun yana jiran fitowar doctor su yi masa bayani har ya fidda rai, tun yana kai da kawo har ƙafafunsa suka kasa ɗaukarsa, ya zube kan kujera kusa da Mus'ab. Lokaci ɗaya ya je me ya fita daga hayyacinsa. Tabbas Hasif yana matuƙar ƙaunar Hasiya, sannan shine dalilin da yasa baya ganin laifinta a dukkan abin da take masa, domin shi bayan alkhairinta bai san wani aibinta ba. An ɗauki lokaci mai dama kafin likitocin da suka duba Hasiya suka fito suna tattaunawa. Ɗaya cikinsu ne ya tsaya wurin su Habib, wanda tun da ya ga fitowarsu ya miƙe yana son ya ji halin da matarsa ke ciki. Sai da likitan ya sauke ajiyar zuciya, ya tsane gumin da ya tsatsafo a saman goshinsa, sannan ya ce da Habib, "Don't worry, matarka tana samun kulawa yadda ya kamata." Sai ya yi shiru yana duban Hasib da ya tsare shi da manyan idanunsa da suka koma jajir. Mus'ab ne ya yi ƙarfin halin tambayarsa, "Amma yaya ake ciki, doctor?" Kaɗa kai yayi sannan ya ce, "Kun san tana ɗauke da juna biyu?" Zaro idanu Habib yana faɗin, "Don't tell me I lose my baby." Sai da ya dafa kafaɗarsa kafin ya ce, "I'm sorry to say, sakamakon allurar da aka yi amfani da ita cikin jikinta ya fita, sannan kasancewar mahaifarta dama can ba mai ƙwari ba ce ya sanya allurar ta ƙara raunatar da mahaifar. Amma yanzu ba zan ce komai ba, sai dai mu jira farkawarta sai a ƙara duba ta yadda ya kamata." Zamewa ƙasa Hasib yayi yana dafe kansa. Ba abin da zuciya da ƙwaƙwalwarsa ke maimaita masa sai kalmar doctor da ya sanar da shi wai allurar zubar da ciki aka yi mata. Me hakan yake nufi? Wane ne ya shigo gidan ya yi mata, ko kuma ita da kanta ta sanya a yi mata? Ya daɗe sosai a haka, doctor da Mus'ab suna bashi baki, wanda shi sam bai san me suke cewa ba. Kafin doctor ya tafi ya bar su, Mus'ab yana ƙara tausarsa. Latifa buɗe idonta ta yi a hankali saboda nauyin da suka yi mata. A hankali ta dafe kanta tana faɗin, "Subhanallahi." Zabura ce ta miƙe tunawa da ta yi da abin da ya faru. Juya idonta ta yi tana ƙarewa ɗakin da take ciki kallo. Kwance suke gaba ɗayansu su biyar akan makeken gadon. Ba sai an faɗa mata ba, tabbas ɗakin hotel ɗin da suka yi fati ne. Da sauri ta miƙe ganin har rana ta buɗe. Toilet ta shiga ta ɗauraye jikinta, sannan ta ɗaura alwala duk da tana kokwanto akan kayan jikinta. Fitowa ta tana ƙarewa su Kairiya kallo. Haka nan ta ji ranta ya masifar ɓaci, takalminta kawai ta zira ta fito daga ɗakin tana nufar hanyar fita daga hotel ɗin. Shan gabanta wani matashi yayi yana faɗin, "Baby, ya ne?" Harara ta wurga masa ba tare da ta tanka masa ba, ta ci gaba da tafiya. Riƙo hannunta yana faɗin, "Baby mana." Tana juyawa ba ta yi wata wata ba sannan ta wanke shi da mari. Riƙe kumatu yayi cikin mamaki da al'ajabi yake faɗin, "Ni kika mara? Ke kin san ko ni waye?" Ɗage gira tai tana faɗin, "Really? Ka sani ba ruwana da kai ko waye. Idan har wannan ƙazamin hannun naka ya ƙara taɓa jikina, zaka ga abin da zan maka." Daga haka ta juya ta ci gaba da tafiya, cikin ranta tana nadamar biye wasu Kairiya ta sha abin da suka bata bayan ta san da cewar suna taɓa shaye-shaye.
To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.
Kowa ya taɓa ki ba.